Allah ce mi?
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji ya ce qul, ka ce amanna billahi, mu musulmai mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, ko mun yi imani da abin da aka saukar mana na alqur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, mun yi imani da suhufi Ibrahim, abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim na wahayi, wa Isma'il, da abin da Allah ya saukar wa annabi Isma'il, wa Ishaq, da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, wal asbati, da jikokin gidan Yaqub, annabawan cikin su, abin da duk aka saukar musu mun yi imani da shi. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa annabi Isa. Wan nabiyuna min rabbihim, mun yi imani da abin da aka baiwa dukkan annabawa daga wajen ubangijinsu. Kaga lafazin annabiyun wato sai ya zanto kamar an yi ijimali ne ba da tafsil, an ambaci Annabi Ibrahim, annabi Ismail, Annabi Ishaq, annabi Yaqub, Annabi Musa, annabi Isa, sai a madadin haka kawai sai aka jimla ce wan nabiyuna, da ma ko abin da aka baiwa kowane annabi ma. Ina fata an fahimta. Min rabbihim, daga wajen ubangijinsu. Kowane annabi da ya zo da wahayi daga wajen Ubangiji, mu musulmi mun yi imani da shi, shi annabi ne. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe ɗaya daga cikin su, ba ma zaɓe mu ce mun yadda da wannan ba mu yadda da wannan ba. Wannan ke nuna kamala da cika na aƙidar musulunci game da annabawa. Duk wata aƙida game da annabawa in ba aƙidar musulunci ba, ko dai ka samu gurɓatacciya ce ko kuma nakasasshiya ce. Gurɓatacciya wadda masu ba su yadda da annabawan ba, ko waɗanda suka ɗauka akwai annabawa amma annabawa ba wahayi aka yi musu ba, su dai mutane ne masu wayo kamar da falasifa suka ɗauka. Ko kuma sun yarda da annabawan amma ba duka ba, kamar Yahudu sun yarda da annabawa amma banda annabi Isa, banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar Kirista akwai yarda da annabawa a cikin kundinsu amma ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To kaga aqida ce na kasasshiya. Sai zanto aqidar mu ce cikakkiya kamila, kowane annabi mun yarda da shi, kowane littafi da annabi ya zo mun yarda da shi, mun yarda da attaura, mun yarda da Linjila, mun yarda da Annabi Musa, mun yarda da annabi Isa. Kaga akwai kamala cikin aqidar mu. Amma su ba su yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba su yarda da alqur'ani ba. Yanzu ko da wannan kadai aka riƙe, su wane ne wanda suke so a zauna lafiya mu da su? Mu da muka ce mun yarda da nasu annabin da nasu littafin, ko su da suka ce ba su yarda da namu annabin ba, ba su yarda da namu littafin ba? Kaga a nan ko da a nan kawai aka tsaya. Ma'ana yanzu ka ɗauka cewa an turo annabawa ne guda 10, sai ka ɗauki 9 kai imani da su ka ƙyale na 10, sai wani zo ya riƙe 10 gaba ɗaya, ciki har wanda kai imani da shi kenan, kuma ya ƙara wani abu a kai, sai ya zama abokin faɗanka ko ɗan adawarka idan dai kana da hankali. In ka yi dogon tunani, shi bakin ka yake ba, annabin ka ya yarda da shi, littafin ka ya yarda da shi, to me na rikici a ciki? Abin da bai yarda da shi ba, abin da ka gurɓata cikin littafin ka, ka sassanya son zuciya, shine bai yarda da shi ba. Amma wahayin tataccensa, zallansa, ba garwaye, ya yarda da shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa inda a ce Allah ya yi tanadin aljanna, kamar yadda wani malami ya faɗa, ya ce inda Allah ya yi tanadin aljanna kaɗai dan Yahudu, to musulmi ma za su shiga, tunda musulmai sun yarda da Annabi Musa kuma sun yarda da Taura. Ha kuma inda a ce aljanna an yi tanadin ta ne kaɗai dan Kirista, musulmai ma za su shiga, dan musulmai sun yarda da Linjila kuma sun yarda da Annabi Isa. Amma in Allah ya yi tanadin aljanna dan musulmai, to da Yahudu da Kirista su ba za su shiga ba, don li'annahum ma amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wala amanu bil kitabi allazi unzila alai. Ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da littafin da aka saukar masa ba. Kaga namu ya fi cika, aqidar tamu ta fi faɗi. Ubangiji ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe cikin waɗansu daga manzannin Allah ko waɗanne mun yadda da su. Aqidar mu ta musulmai kenan da Allah ya koya mana. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu muna miƙa wuya ga Allah, muna masu yin bauta gare shi shi kadai. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Dukkan wanda ya riki wani musulunci a matsayin addini, abin da ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba a wajensa. Musulunci shine addinin da dukkan annabawa suka zo don shi, shine addinin da dukkan littattafai suka zo suka ƙarfafa. Ba wani annabi da ya zo da yahudanci ko kiristanci, dukkan annabawa da musulunci suka zo. Ga abin da muka karanta shekaran jiya nan, hawariyai da suka yi imani da Annabi Isa lokacin da Annabi Isa ce man ansari ilallah, qala al hawariyun nahnu ansarullah amanna billah wa shahad bi anna muslimun. Kashe da mu musulmi ne. Annabi Isa kuma ya karɓa addinin su a haka. Kashe da mu musulmi ne, haka suka ce. Ma'ana kowane annabi da addinin musulunci ya zo. Da haka duk wanda ya riƙe wani addini daban ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, wato ba za a karɓa ba daga hannun shi, ba za a karɓa ba ko a bashi lada. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma lalle a ranar lahira yana cikin hasararru. Sai Allah ce
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Imam Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Wani mutum ne yana kiristanci sai zo shiga addinin musulunci. Bayan 'yan kwanaki kaɗan kuma sai ya ridda, kuma sai ya gudu, ya je koma garinsu na Kirista ya ci gaba da zama. Bayan ya koma kuma sai nadama ta kama shi cewa abin da ya bai kyauta ba, sai je yana sha'awar addinin musulunci. Sai ya aiko jakada wajen manzon Allah cewa a faɗa manzon Allah cewa ni ɗin nan da na zo na musulunta na yi ridda na gudu, a yanzu fa ina sha'awar in shiga musulunci. Idan na tuba yanzu na shigo musulunci kuma za a sake karɓata ko kuma shikenan na ɓata gari na ba za a sake karɓata ba? Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Shi yasa na ƙyale ya karanta su gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shirye da mutanen da suka kafirta bayan imaninsu? Haka kawai sun yi imani sai suka kafirce. Wa shahidu annar rasul haqqun, ta yaya Allah zai shirye da mutanen su da suka kafirce bayan sun shaida cewa manzon Allah gaskiya ne? Wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji sun zo musu akan hakan. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji fa baya shirye da mutanen da suke azzalumai. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shirye da mutanen da suka kafirta bayan imaninsu? Haka kawai sun yi imani sai suka kafirce. Wa shahidu anna rasul haqqun, ta yaya Allah zai shirye da mutanen su da suka kafirce bayan sun shaida cewa manzon Allah gaskiya ne? Wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji sun zo musu akan hakan. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Ubangiji fa baya shirye da mutanen da suke azzalumai. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Ulaika irin waɗancan fa jazaohum sakamakon su anna alaihim la'natallahi, la'antar Allah da tsine wasu za ta hau kansu, wal mala'ikati da la'antar mala'iku, wan nasi da la'antar masu la'anta cikin mutane ajma'ina gaba ɗaya duk za ta hau kansu. Khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ita la'anta din. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta azaba a kansu ba. Wala hum yunzarun, ba za a yi musu jinkirin azaba ba. Illa allazina tabu min ba'd zalika, sai fa waɗanda suka sake tuba bayan haka. Ma'ana in suka sake tuba bayan wancan riddar da suka yi, wa aslahu kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin kai ne. To kaga akwai wanda suke ba da fatawan cewa idan kana laifi sai ka tuba, ko bayan ka tuba sai ka sake koma laifin, wai daga baya in ka tuba ba za a karɓa ba. Kaddara mutum ya tuba ya koma, ya tuba ya koma har sau 100, in dai a tuba da ya ta ƙarshe ta 100 bai sake komawa ba, ta zama tuba tabbatacciya. To.
Ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan ayar illal ladina tabu min ba'di zalika. Zalika ɗin nan sai zanto dukkan riddar da ka taɓa yi a baya, dukkan kome da ka taɓa yi, ba kome na aure ba, kome na ka tuba daga laifi ka sake komawa, sai ya zanto an yafe maka shi a nan guri kenan. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma dai wannan baya nuna ko mutum yayi wasa da tuba din, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, dan ba da tabbacin kila yana komawa kuma kafin ya sake dawowa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga hadari ya shiga ciki kenan. Amma idan ya tabbata a aikace mutum ya tuba sai kuma ya sake ridda, sai ya dawo zai shiga musulunci, sai aka ce ai da matan ya taba zuwa ya shiga, kar ka ce a to ba za mu karɓa ba, sai ya karɓa. Mai yawa a yanzu din ya karɓi musuluncin da kyau ya ci gaba da yi. Mai yawa a yanzu din tuba din ta zanto tabbatacciya. Mai yawa da ba a gargade shi ba, mai yawa da bai sami ilimi ba, mai yawa da bai samu faɗakarwa ba. Abinda za ka yi ƙoƙarin ka nuna masa falalar da ke cikin tuba da haɗarin da ke cikin mutum ya ja da baya bayan ya tuba. Ina fata mun fahimta. To kaga dokokin Allah akwai sauƙi a kansu, inda duk wanda ya laifi ya tuba daga laifi, in ya koma laifin a ce kuma daga baya ko ya dawo ba za a karɓi laifinsa ba, to kaga ai mutane da dama za su samu kansu cikin matsatsi. Amma addinin musulunci ba matsatsi da musgunawa ko takurawa a cikin sa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Shine Allah ce illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba bayan haka suka kuma gyara ayyukan su, fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Sai Allah ce mi
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Innal ladzina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafarta bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sannan sai suka ƙara kafirci ɗoriya akan na daɗin, lan tuqbala taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, wa ula'ika humud dallun, kuma irin waɗannan su ne batattu. Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai ɗin ba su tuba ba, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa ba daga wajen ɗaya daga cikin su mil'ul ardi, ko da zai bayar da abin da ya kai cikin ƙasa zahaban na zinariya, tamyizi kenan ko, wala wiftada bihi, ko da mutum ya nemi fansan kansa da shi. A ce mutum yana da dukiyar da ta kai cikin ƙasa ya bayar dan a fanshe shi gobe kiyama kare shiga wuta, to ko da zai bayar din ba za a karɓa ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, za a zo da mutumin da yake kafiri, Ubangiji ta'ala ya ce da shi, inda a ce zan cika maka ƙasan nan da zinariya da azurfa ko da zinariya, sannan kuma in ce ba zan tsamar da kai daga wuta ba har sai ka bayar da ita, sannan ka fashi kanka, za ka bayar? Dan adam a guji zai ce eh zan bayar, duk da san dukiya da dan adam yake da shi, amma zai ce zan bayar. Sai Ubangiji ya ce na nemi abin da yake mai sauƙi bai kai haka girma ba a wurinka, amma ka ki, na nemi kar kai shirka amma sai da kai shirka, da haka yau ba za a karɓi fansa daga wajenka ba. Shine lan yuqbala min ahadihim law al zahaban, cikin ƙasa na zinari inda ɗaya daga cikin su zai bayar ba za a karɓa ba, wala wafta da bihi, ko da ya nemi fansan kansa da shi. Allah ce ulaika lahum azabun alim, irin waɗannan suna da azaba mai radadi, wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimake su a gobe kiyama. Wato ba wanda zai taimakawa mutumin da ya zo duniya har ya tafi ba tare da ya shiga musulunci ba. Allah ya tsare mu. Ayoyin nan guda biyu suna da alaka da juna, amma dai ta farko ma'anarta ta dan firkitaswa, don Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim, waɗanda suka kafirta bayan imaninsu sun mazdadu kufuran, suka ƙara kuma wani kafircin, lan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓar tubarsu ba. Mun ko san ka'ida ta Alqur'ani, Allah ya ce zai karɓi tuba, wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati wa ya'lamu ma yaf'alun, ko wa ya'lamu ma taf'alun, kamar da yake wata qira'a. Qul ya ibadiy allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Waɗannan ayoyin na nuna duk wanda ya tuba za a karɓa, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Waɗannan nassoshi abin da suke nuna wanda duk ya tuba za a karɓa. Ba ma kamar ayar da ke cikin Suratul Zumar: ya ku bayi waɗanda suka ƙetarewa kawunan su iyaka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba. Ko ana aka tsaya, kowane zunubi ya shiga ciki, domin alif da lam din istigraqiyya ce ko jinsiya ce, ta shafi kowane irin wato zunubi da mutum yayi ana gafartawa. Sai Allah ce jami'an, duka. Kaga ƙarfafa magana kenan. Sai ya kawo jumla ta aliliya, innahu huwal ghafurur rahim, dan shine al-ghafur kuma shine ar-rahim. Sannan in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kaga lafazin ma ismul mawsul ne, wanda siga ne daga cikin siyagul umum. Duk abin da ya wuce a baya a tarihin rayuwarsu, inda sun tuba za a gafarta musu. Anan sai ce falan lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun, ba za a karɓi tubansu ba. Shi yasa ta rikitar ta fuskar ma'ana. To sai malamai suka yi maganganu da yawa akan ta wajen tantance ma'anarta, amma dai mafi fitowar ma'anoni su ne guda biyu, don haka akan su kawai za mu takaita. Ma'ana ta farko suka ce wannan aya tana magana ne akan waɗanda suka tuba tubar da lokaci ya ƙure. Ai mun karanta shekaran jiya a matsayin istishhadi, walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut. Mutanen da ba su tuba ba sai lokacin da mutuwa ta zo. To ga irin wannan su ne lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika hum ad-dallun, ba za a karɓi tuban su ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u basana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Wato ba za imani ba zai musu amfani ba in ba su yi imani ba sai lokacin da mutuwa ta zo. Duk mutumin da ya kai gargara har an fara zaro rai a jikinsa, ko ya tuba ba za a karɓa ba. Duk mutumin da ya bari har sai da rana ta hudo ta yamma ta je ta faɗi a gabas, to a lokacin ko mutum ya tuba ba a karɓa. Yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Mutumin da duk ya latti har rana ta hudo ta yamma sannan ya ce tubtul ana, ba za a karɓa ba. To irin wannan su aya take nufi, tana nufin wanda suka bari lokaci ya kure musu. Amma duk wanda ya tuba da sauran lokaci tun kafin saukar da attaura kenan. Malur rabih bakhin, malur rabih ce madalla, wannan dukiya mai riba kenan, dukiya mai riba kenan. Sai ce amma kana da yan uwa dangi makusanta? Ya ce eh. Ce je ka kasafta musu, sai ka samu lada biyu, ga ladan sadaka ga ladan sadar da zumunci. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, dukkan wani dangin abinci a da halal ne ga banu Isra'il, zurriyar gidan Yaqub, Yahudu da Nasara, dukkan wani dangin abinci da halal ne akan su. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai fa abin da shi Isra'il annabi Yaqub ya haramtawa kansa shi min qabli an tunazzala at-taura, wannan tun kafin saukar da at-taura kenan. Kul ka ce da su fatu bit-taura, ku kawo at-taura din mana a karanta a gani, fatluha in kuntum sadiqin, ku karanta ta inda gaske kuke yi. Abinda wannan aya take nunawa, dukkan dangin abinci da Allah ya yalwata wa Yahudu, ya yalwata wa Kirista, su ne banu Isra'il din ai, musamman kuma Yahudawa, Allah ya yalwata musu su ci duk abin da suke so. Abu ɗaya ne da yake haramu a kansu a tarihi, wannan abin da yake haramu a kansu shine naman raƙumi da nona. Shi annabi Yaqub alaihi salam babu abin da yake sha'awa a duniya irin naman raƙumi da nonon raƙumi. To sai Allah ya ɗora masa wata cuta, sai ya yi bakance tsakanin shi da Ubangiji, ce in dai har na tashi lafiya daga cutar nan, to zan haramta a kaina naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Wato ya yi haka dan ya nuna gujewa abin da ya fi ƙauna a duniya don neman yarda Allah. Abin da ya fi ƙauna naman raƙumi da nonon sa, to bari ya haramta wa kansa shi don neman yardar Allah. To da ya haramta wa kansa shi, sai zanto wannan abin ya zama haramun ne a zurriyar gidansa banu Isra'ila gaba ɗaya. Ashe kenan ababen da Allah ya halatta wa banu Isra'ilawa da waɗanda ya haramta musu, wanne suka fi yawa a da? Tsakanin wanda ya halatta da wanda ya haramta, ko shakka babu wanda ya halatta ya fi yawa, domin komai ma halal ne sai me illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Amma daga baya sai aka zo aka yi ta haramta musu waɗansu abubuwa, saboda me? Fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu an wa aklihim amwalan nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Wato saboda zaluncin su Sai Ubangiji ta'ala ya ta haramta musu abubuwa, ya haramta musu kaza, ya haramta musu kaza. Wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim. Haramta musu waɗannan ababan saboda zaluncin su ne, amma da duk halal ne akan su. Wannan Allah yana faɗa musu haka dan ya tunatar da su da can suna cikin yalwa, amma su suka jawo suka samu kansu cikin kunci. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku kawo at-taura a karanta a gani in har da gaske kuke yi. Sai Allah ce mi.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ce fa man iftara ala Allah al-kadhiba min ba'da zalik, dukkan wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah bayan wannan bayani da Allah yayi na cewa da dangin halal suna da yawa a cikin Banu Isra'ilawa kafin su yi laifi a haramta musu su, duk wanda ya ƙarya kuma zai jingina ma Allah labarin da ba haka ba, min ba'da zalika fa ulaika humuz zalimun. To irin waɗannan su ne azzalimai. Allah ce kul, ka ce sadaqallahu, Ubangiji ta'ala yayi gaskiya cikin labarin nan da ya bayar, ko da Yahudu sun ki ko sun so. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ya ku musulmai ku bi addinin Annabi Ibrahim halin kasancewarsa miƙaƙƙen addinin da babu karkata a cikinsa. Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim alaihi salam bai zanto cikin mushrikai ba. Sai Allah ce
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sani dai farkon ɗaki da aka ajiye shi domin mutane su yi ibada a cikinsa, lallazi bi Bakka, shine wanda yake cikin garin Makka. Wato ko ka ce Makka ko ka ce Bakka duk sunan Makka ne. Asalinsa ɗin mimun ce aka yi ibdalinta ta koma ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, Bakka daidai gurbin da ɗakin Ka'aba ɗin yake, Makka kewayen garin gaba ɗaya kenan. Lallazi bi Bakkata, farkon ɗaki a ban ƙasa shine wanda yake wurin da ake kira Bakka, tsakiyar garin Makka daidai da ɗakin Ka'aba. An gane ko? Mubarakan ɗaki ne mai albarka, wa hudan lil alamin, sannan shirya ne ga mutane. Na daga cikin albarkar ɗakin Ka'aba, wanda ya je wurin yayi sallah ɗaya ta farilla daidai take da sallah 100,000 a wani wurin da ba nan ba. Kaga albarka kenan ta wuri. An fahimta ko? Wa hudan lil alamin kuma shiriya ce ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Fihi, a cikin wannan ɗaki na Ka'aba ko a cikin wannan hurumi na Makka, ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyanannu. Daga cikinsu akwai maqamu Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka lokacin da yake sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Wato lokacin da ya yi tsawon katangar da ya fi ƙarfin yadda zai iya ɗaukan bulok ya ɗora, sai ya samu wani dutse sai ke taka shi. Saboda mu'jiza ta annabawa sai da ya kasance sawunsa ya bayyana akan takun.
Irin yadda sawunka zai bayyana idan ka taka kasa ba yake da sallah 100,000 a wani wurin da ba nan ba. Kaga albarka kenan ta wuri. An fahimta ko? Wa hudan lil alamin, kuma shiriya ce ga mutane. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Fihi, a cikin wannan ɗaki na Ka'aba ko a cikin wannan hurumi na Makka, ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyanannu. Daga cikinsu akwai makamu Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka lokacin da yake sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Wato lokacin da ya yi tsawon katangar da ya fi ƙarfin yadda zai iya ɗaukan bulok ya ɗora, sai ya samu wani dutse sai ke taka shi saboda mu'jiza. Domin mun ga wani ya je maka an taka shi, mun ga wani ya je maka an yi masa yankan aljihu, mun ga ko ba haka ba. An samu waɗansu 'yan takife sun shiga ɗakin Ka'aba ɗin a 1981 ne ko suwaye su Juhaiman, lokacin fitinar su suka shiga suka hana mutane sallah, aka yi menene wanda aka yi shekaru kamar 20 da suka wuce ba ko na makamancin haka. Ashe idan mun ɗauki cewa mun da khalahu kana amina, labari ne Allah ya bayar, wannan iya zuwa ya ce mana to ai labarin da ya bayar ya zama ba tabbatacce ba, dan gashi ya ce duk wanda ya shiga zama amintacce, ko mun ga waɗansu sun shiga ba su zama amintattu ba, Qur'ani bai tabbatar da gaskiya ba kenan. Yana da kyau ku fahimci wannan gabar, dan wani na iya bujiro maka ita ka zazzare ido ka rasa yadda zaka yi, ko ba haka ba. To amma idan ka ce khabar ne lakin ma'anahul insha, abin da ayar take nufi wa man dakhalahu wajaba alaikum an tu'minuhu, wanda duk ya shiga wannan hurumi na Makka ya zama wajibi akan ku ko musulmi ku amintar da shi. Wajibi ne akan ku, kar ku zubar da jininsa, kar ku ɗauki dukiyarsa, kar ku yi masa yankan aljihu, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi, kar ku yi. Idan Allah ce kar ku yi, masu imani sai su ce eh mun yadda ba za mu yi ba. Masu raunin imani fa sai shaidan ya rinjaye su su yi. Yin su ya karya ka'idar cewa kar ku yi. Ba labari ba ne ballantana ka ce karya ne, insha'i ne. Ina fatan kun fahimta. To idan ka fassara wannan ma'anar shikenan sai ka ce duk rudin da ya faru a Makka, wani yayi kaza, an yankewa wani aljihu, bai ci karo da abin Allah ya haramta ne, mutane kuma sun kangare sun yi. Ah, wani Allah ba ya ce kar ai kafirci ba suka yi, ba ya ce kar a sha giya ba suka sha. Wannan sai ya kawo cikas game da shi Ubangiji? Bai kawo cikas game da shi ba, ya kawo cikas game da waɗanda suka saba umarninsa, dan zai musu uquba ranar tashin kiyama. Shine wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nasi hijjul baiti ko hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun alamin. Walillahi ala nasi, lalle Allah ya wajabta akan mutane hijjul baiti, ziyaran ɗakin sa dake Ka'aba, ɗakin sa kai dake Makka, ko hajjul baiti, ziyaran ɗakin sa, ziyara a wata sifa sananniya dan sauke wajibi na aikin haji ko dan sauke wajibi ko sunna na aikin umara. Allah ya wajabta. Sai ya ce alan nasi, akan dukkan mutane. Inda ayar ta tsaya a nan da kowa sai ya je aikin haji dole, ko da bashi ko da tafiya a ƙasa ko da jan gindi ko ma me. Amma sai Allah ya ce man istata'a ilaihi sabila, sai zanto man ɗin nan badal ne na annas. Mutanen da kaji an ce kalma ce mai faɗi, an taƙaice maka adadin yanzu, man istata'a ilaihi sabila, wanda ya sami ikon zuwa. Wanda ko bai sami iko ba to wannan wajibin baya kansa kenan. To menene iko wajen zuwa aikin haji? Iko dangane da zuwa aikin haji, na farko ya kasance kana da ƙoshin lafiya da za ka iya zuwa ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi lami lafiya. Na biyu ya zanto kana da guzurin da zai kai ka ya dawo da kai ba tare da kayi bara akan hanya ba. Na uku ya zanto cewa hanyar da za ka bi amintacciyar hanya ce, babu faɗa babu rikici. Idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan baka da istita'a. Duk mai ƙarfin jikin da baya da kuɗin da zai sai kujera, aikin hajji ya faɗa kansa. Gashi da ƙarfin jiki, in so ake ayi dawafi su 100 ma zai iya yi, to amma kuma baya da kuɗin da zai sai kujera tafi aikin haji, saboda haka aikin haji ya faɗa kansa. Duk mutumin da yake da kuɗin da zai sai kujera amma baya da ƙarfin da zai dawafi saboda rashin lafiya, saboda kaza, saboda kaza, to kaga wannan ya faɗi a kansa, sai dai ya tura da kuɗinsa wani ya yi a madadinsa. Haka duk mutumin da yake da iko, ga kuɗi ga iko, amma hanyar da zai bi guda ɗaya ce kuma ana faɗa tsakanin wata ƙabila da wata, da wata ƙasa da wata ƙasa, ya ce zai keta ta hanyar akwai haɗari. Jirgin sama ya bi ta sararin samaniyar inda ake faɗa din akwai haɗari, kila waɗansu sa iya harbo shi yan mun daga daɗi ba abin da ya masa zafi. To a nan aiki mai bi ta sararin samaniyar inda ake faɗa din akwai haɗari, kila waɗansu sa iya harbo shi yan mun daga daɗi ba abin da ya masa zafi. To a nan aikin hajji ya faɗa akan ku har sai an sasanta tsakanin masu faɗa, in ba ku da wata hanya sai nan, in ko kuna da wata hanya sai ku kewaye ku bi duk tsawonta. Ashe wannan shine istita'a. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara. Ma'ana wanda ya samu guzurin ya je sai ya ki zuwa, ya ce Allah bai kira ni ba, shine wa man kafara. Ya zama fassara da Hausa, wanda ya kafirce. Kausasa harshe aka yi, ma'ana ga dukkan wanda ya samu aikin hajji, ikon ya je aikin hajji ya ki zuwa, Ma'ana munin abin ya kai a sa masa suna kafirci. Laifi ne mai girman da ya kai a raɗa masa sunan kafirci. Wa man kafara, dukkan wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wa man kafara, ya zama fassara da Hausa? Wanda ya kafirce. Kausasa harshe aka yi, ma'ana ga dukkan wanda ya samu aikin hajji, ikon ya je aikin hajji ya ƙi zuwa, ma'ana munin abin ya kai a sa masa suna kafirci. Laifi ne mai girman da ya kai a raɗa masa sunan kafirci. Wa man kafara, dukkan wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Da yawa daga cikin malamai na salaf suka ce irin wannan nusus waɗanda aka kawo su don wa'idi, kar kai dogon bayani, ka fassara sa haka ka tafi, sun fi tsoratarwa. Amma in ka tsaya kana haka kana haka, sai ba wani har ga tsoron sai ya fita. Da haka dai wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ubangiji ta'ala mawadaci ne gabarin bayi, ya wadata gabarin sa, babu shi babu shi. Ina fata an fahimta. Umar dan Khattab ke cewa kana da halin zuwa aikin hajji baka je ba, ya ce to ina ruwa na, kila so kake ka mutu bai hude ko barasare. Kana da aikin kuɗin da zaka je aikin hajji baka je ba, ya zan yi da kai idan Allah ya kaddaro zaka mutu bai hude ko kirista? To kaga aiwa man kafara din kenan.